ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله كنا مفنكا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 22 ga watan Septemba shekara ta 2008. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ainihin muka ainihin sanyawa take da tafsirul Qur'an al-Azim, ma'ana Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, kamar yadda muka ce, muna da ainihin shimfiɗa wadda muke gabatar wannan tafsirin game da ilimin shi kanshi Alƙur'ani ɗin, wadda mai yiwa wannan muƙaddima ɗin za ta iya cin watanni ko kuma shekaru kafin a kai ga fara ainihin tafsirin shi kanshi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abu na farko da muka tattauna a karatuttukan baya, mun tattauna akan cewa menene shi Alqur'ani. Muka ji cewa ga abin da ake nufi da shi Alqur'ani din, ma'ana ya zama mun yi wa Alqur'ani sani na haƙiƙa, ba sanin shanu ba, ba irin sanin da gwari ta ce ta yi wa ainihin Allah ba. Sannan muke jin sunaye da kuma siffofi na ainihin Alqur'ani maɗaukaki. Muka ji cewa muna karantowa ne daga littafin Asma'u Suwar Alquran wa Fada'iluha na Doktora Munira Muhammad Nasir Dausari, a inda ainihin malamar ta ce akwai sunaye da yawa na Alqur'ani, wasu suka zaci cewa siffofi ne, wasu kuma siffofi ne, sai wasu suka tsammaci cewa ainihin wato sunaye ne. Haka dai aka ci kurkuɗa abin, sai malamar ta bi mana tahqiqi daqiq al-ilmi, ta bi tantance mana al'amarin, shine sai ta bayyana mana sunayen Alqur'ani har zuwa siffa ta shida, Alkarimu, ko cewa karimu na daga cikin siffofi na Alqur'ani, ba sunayen Alqur'ani ba. Sai kuma a yanzu sai ta ce alwasfu sabi' Ali, siffa ta ainihin bakwai na daga cikin siffofin Alqur'ani Ali, wato maɗaukaki. Warada wasful Qur'ani bi annahu aliyun fi qawlihi ta'ala. Bayani ya zo a cikin maganar Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, a idda Allah ya siffanta Alƙur'ani da cewa shi Alƙur'ani maɗaukaki ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce, na'am.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa innahu fi ummil kitabi, lallai dai shi Alƙur'ani yana nan a tattare a cikin Ummul Kitab. Ma'ana ta farko, Ummul Kitab Lauhul Mahfuz. Ma'ana shi wannan Alƙur'ani da ke hannun mutum daga Suratul Fatiha har Suratul Nasi yana nan Allah maɗaukakin sarki ya adana shi a Ummul Kitab, wato matattara ta duk wasu bayanai da Allah maɗaukakin sarki ke tarawa dangane da halittun shi, a Lauhul Mahfuz kenan. Wannan ma'anar tana ainihin ɗaukuwa a wannan wurin kuma ta yi daidai saboda ƙarinar cewa ladaina, wanda wannan ainihin Ummul Kitab, wato ma'ajiyar da aka aje Alƙur'ani ɗin, tana nan a wurin mu la'ali, kuma ainihin wato shi Alƙur'ani maɗaukaki ne, Hakim, kuma littafi ne wanda yake cike da hikima. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, wa innahu, lallai shi Alƙur'ani, fi ummil kitabi, Allah maɗaukakin sarki ya tattara duk saƙon da manufar da ta sa ya saukar da Alƙur'ani a cikin Ummul Kitabi, ita ce Suratul Fatiha. Manufar da ta sa Allah ya halicci bayi ita ce manufar da ta sa Allah ya aiko da Alƙur'ani. Wannan manufar ita ce ibada. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aljanu da mutane ban halicce su ba sai dan su bauta mini. Wannan manufar ta sa Allah ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya. Dukkan Alƙur'ani yana sharhi ne akan yadda za a bi a bauta wa Allah, da kuma a tabbatar an kauce duk wani abu wanda zai jawo ɗan adam ya rabu da bautar Allah.
Wannan manufar gaba ɗaya sai Allah ya tattara ta, sai ya saka ta a cikin Ummul Kitabi, a cikin Suratul Fatiha, a cikin aya guda, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa ya Allah, kuma wurinka kadai muke neman taimako. Wannan ita ce ayar da ke ɗauke da ainihin sirrin Suratul Fatiha. Ma'anar sirri ba irin sirri na 'yan tsubbu da 'yan ɗariƙo ban aka ce sirri a sunna ana nufin manufa. Wacce manufa ce ta sa Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani don a bauta mishi? To ya tattara wannan manufar gaba ɗaya kuma ya cure ta a cikin Suratul Fatiha. A cikin Suratul Fatiha ya tattara wannan manufar gaba ɗaya, ya cure ta a cikin aya ɗaya, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kai kadai muke bauta ya Allah, wurinka kadai kuma muke neman taimako. A ƙarƙashin wannan sai zama kenan a fassara ta biyu ta wannan wuri, wa innahu fi ummil kitabi, lallai dai shi Alqur'ani Allah ya tattara manufar saukar da shi gaba ɗaya tara a cikin Suratul Fatiha. Ladaina, Suratul Fatiha wadda take gaba gare mu, ma'ana wadda Allah ya danganta Suratul Fatiha ne zuwa gare shi. La'aliyun, sannan kuma shi Alqur'ani maɗaukaki ne, sannan ainihin hakimun. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Doktora Munira ta ce, wa wusifa bi annahu ali, an siffanta Alqur'ani ne da cewa shi maɗaukaki ne, li'annahu zu ulu, saboda shi Alqur'ani maɗaukaki ne, wa rif'a, kuma mai daraja ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan siffa babu wanda yake ja dangane da ita. Lallai Alqur'ani maɗaukaki ne, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaki darajar shi. Lallai Alqur'ani maɗaukaki ne, Allah ya ɗaga darajar shi akan sauran littattafai. Lallai Alqur'ani yadda Allah yake da ɗaukaka haka yake da ɗaukaka, domin shi Alqur'ani siffa ce daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki. Ita kuwa siffa ta Allah ba ta rabuwa da zatin Allah madaukakin sarki. Kamar yadda zatin Allah tabbataccen abu ne, to haka siffa Allah tabbatacciyar ainihin aba ce. Kamar yadda yake zati na halittu, wato gangar jiki ta halittu, ba tabbatacciya ba ce, haka duk wata siffa ta waɗannan halittu ita ma ba tabbatacciya ba ce. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malama ta ce, alwasfu samin, siffa ta takwas daga cikin siffofin Alqur'ani, hakimun. Alqur'ani tsararren littafi ne mai hikima, wato ba littafi ne wanda yake baranka da ma ba, ba a shirye ba, ba littafi ne wanda yake yana zuwa da abubuwa ba tare da hikima ba. Komi na Alqur'ani da ka gani a cikin hikima yake tafe. Mutanen da suke karanta Alqur'ani suna cewa akwai rikici dangane da Alqur'ani. Tambayar farko da za a yi musu ita ce, na'urorin da Bature yake yi na zamani kana iya sarrafa su ba tare da ka koya ba? Ba za su sarrafa ba. Wannan yana nuna Bature bai da hikima kenan. Yanzu na'urar GSM da Bature ya yi ta, kana iya sarrafa ta ka kunna ta ko ka kashe ta, ko kuma ka buga waya ko ka karɓi waya, ko ka rubuta text ko ka karɓi text, ko kai video call ko kuma ka amshi video call, ko kuma kai wani abu da ake yi da ita ba tare da ka je ka koya ba? Ba zai yiwu ba. To sai zama baka je ka koya ba, sai kuma aka kawo sai ka ce ai Bature ba shi da hikima akan haka. Shin wane ne ba shi da hikimar? Baturen da ya koko kai ne baka da hikima? Babu shakka kai ne da rashin hikima. Dukkan mutanen da suke tunanin cewa Alkur'ani littafi ne wanda yake da soki burutsu, to su ne suka shiga cikin soki burutsu. Duk wanda yake tunanin cewa Alkur'ani littafi ne mai tufka da warwara, tunanin shi shi kanshi shi ya fara bashi tufka da warwara tukuna. Ba dan koyi ba, dan tambayar farko ka tambaye shi a ina ya je koyi Alkur'ani. Duk abin da baka koya ba dole ko zaka ga ya ruɗa ka. Ashe ruɗanin zai zama ba daga abin ba ne, daga gare ka ne. Dan haka lallai Alkur'ani littafi ne tsararre wanda yake da hikima da fasaha da balaga, kuma babu wanda ya ɗanɗani zaƙin Alƙur'ani sai wanda ya je koyi harshen Larabci irin Larabcin da Allah ya saukar da Alƙur'ani da shi. Babu shakka zai gane cewa akwai iyawa a cikin Alƙur'ani. Malama ta ce, وصف القرآن بالحكمة في عدة آيات, an siffanta Alƙur'ani da cewa littafi ne gwani tsararre mai hikima a cikin ayoyi da dama. Minha, daga cikin ayoyin, qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki a yadda ya ce, na'am.
ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra, ma'ana waɗannan harufa Allah kaɗai ya san ma'anarsu, sai dai muna da darasi na musamman akan ainihin waɗannan harufa na Alƙur'ani.
Menene suke nufi? Ishara zuwa ga me suke? Me yasa Allah ya saukar da su? Yaya ya kamata a fassara su? Menene malamai suka ce game da su? In mun zo kansu za mu yi bayani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ce tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyi ne na littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanne irin littafi? Allah da kanshi sai ya ce alhakim, littafin nan tsararre mai cike da hikima. Kaga a nan alkitabu shine sunan, alhakimu fa siffa ce ga ainihin wannan littafin. Allah ya taimake mu. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da ya ce, na'am.
ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra. Waɗannan haruffa dukkan su haruffa ne da Allah yake kawo su don ya nuna alƙur'ani gagara ba dan gagararru ne. In kana ganin cewa alƙur'anin nan ƙarya ne, sai Allah yake maka ishara akan to ga dai irin haruffan da aka ɗiba aka kai ma sai ka ɗiba ka yi su. Don haka malamai suka ce duk inda ka ga sura ta fara da irin waɗannan haruffan sai ka samu abu biyu. Abu na farko shine da zaran an gama karanta waɗannan haruffa sai kaga Allah ya yi magana dangane da shi alƙur'ani. Shine in ka ce shi ƙur'anin ƙarya ne, to ga irin haruffan da aka yi, ɗibi kai ma ka haɗa. Abu na biyu, sai kaga waɗannan irin haruffan da surar ta fara da su, sai kaga su ne haruffan da suka fi yawa a cikin wannan surar. Ka je ka lissafa ka gani. Allah da ya ce qaf, sai ce wal qur'anil majid. To in ka bibi suratu qaf sai kaga kan mai ruwa ta fi yawa, je ka ƙirga ka gani. Sannan da Allah ya gama da wannan haruffa sai ka je magana me? Je magana alqur'ani. Shine in kana tantama game da qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ga irin haruffan da aka ɗiba aka yi, ɗibi kai ma ka yi. Ina fatar an gane. Allah ya ce kitabun, shi wannan littafi alqur'ani, uhkimat ayatuhu, an tsara ayoyin shi a cikin hikima, thumma fussilat, sannan aka bayyana su dalla dalla, min ladun hakimin khabir, tun daga wurin Allah wanda yake gwani, masanin komai da ke iya ba da ƙididdiga ta labarai dangane da komai. Ma'ana alkhabir wannan siffa ce wadda Allah kaɗai ya kaɗaitu da ita, bayar da bayanai dalla-dalla game da komai. Babu wani ɗan jarida, babu wata tashar gidan rediyo ko wata tashar intanet da za ta iya baka bayanai dalla-dalla akan komai irin bayanin da Allah yake bayarwa. Don haka wannan siffar Allah, wannan sunan Allah kaɗai ya kaɗaitu da shi, alkhabir, wato mai iya ba da labarin keke da keke. Allah yana iya ba da labari keke da keke. To don haka sai Allah ya ce wannan littafi ne wanda aka tsara ayoyin shi sannan aka bayyana su dalla dalla tun daga wa? Tun daga Allah wanda yake gwani kuma mai iya ba da cikakken labari. Duk labarin da Allah yake bayarwa zaka ga akwai accuracy a ciki, ba za ka taɓa samun kuskure ba ko kaɗan. Duk abin da ya kai 'yan jaridun yau su kira shi information, in ya zo a cikin Alkur'ani sai shi kuma ka gan shi da siffar da suke siffanta shi da shi ta granularity, nagarta. Ma'ana bayanin da za su siffanta shi da nagarta shine bayanin da har abada ba za a gano kuskuren shi ba. Har abada ba za a gano kuskuren Alkur'ani ba, ko ta wajen rubutu ko ta wajen wasali. Ku duba misalin da ne muku jama'a. Dukkan littafin aka zo buga shi akwai yiwuwar a samu kuskuren bugun inji, amma ba a taɓa buga Alkur'ani an fitar da shi an ce ku dawo da shi, an gano cewa shadda kaza da aka sata ba wurin ya kamata ba, an gano cewa kasara kaza ba a nan ya kamata ba, an yi kuskure. Shi kanshi injin bai taɓa kuskure akan Alkur'ani ba. Jama'a, wannan bai isa tabbatar mana da tsarewa Alkur'ani da tsarewa Allah da ya mishi ba? Lallai ya isa. Bayan wannan, duk wani littafi da mai shi ya gama rubuta shi, za a bashi ya gama cin gyaran littafin kakkaf. Yana gama cin gyaran littafin aka ce ka yarda yanzu, zai ce yana da yaƙinin aje a buga. Ana bugowa ta da ya zo ya fara duba shi da kanshi sai fara gano kuskuren kafin wasu shi masoyan shi ko makiyan shi su gano haka. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai Allah ya ce wa qauluhu ta'ala, na'am.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Allah ya ce zalika natluhu alaika, shi wannan littafi shine dai wanda muke karantar da kai shi, min al-ayati, na daga cikin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya saukar maka a cikin shi, wa zikril hakim, kuma shi alqur'ani ambato ne. To idan ba ku manta ba, malamar ta gaya mana cewa daga cikin sunayen alqur'ani akwai me? Akwai azzikiru. To gashi ya sake zuwa anan cewa waɗannan ainihin wato karatuttuka da muke karantar da kai ayoyin Allah ne, wa zikril hakim, kuma alqur'ani ne, ambato ne na Allah, daraja ce ga duk wanda ya bi shi, alhakim, wadda take tsararriya mai cike da hikima da gwaninta. Kaga duk waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da cewa alqur'ani yana da siffa ta me? Ta cewa littafi ne mai hikima, tsararren littafi ne. Haka abin yake. Wa qawluhu ta'ala, na'am.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Lallai dai shi alqur'ani yana nan tattara a wurin mu a lauhul mahfuz, madaukakin littafi ne wanda yake cike da hikima. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah madaukakin sarki da ya ce
ياسين والقرآن الحكيم.
Allah ya ce Yasin, waɗannan haruffa na daga cikin haruffan da muke ishara a kansu, Allah kaɗai ya san ma'anarsu. Sai dai daga cikin ƙarerayin da aka yi wajen fassara alƙur'ani an samu wasu maƙaryata da suka ce waɗannan sunaye sunaye ne, wato haruffa sunaye ne daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan irin katafariyar ƙarya da suka ƙirƙira suka danganta alƙur'ani, suka danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta sa ake ɗiban waɗannan sunaye ake sanya mutane. Sai ka ji an ce wane Malam Yasin, wane Malam Tahe, ma'ana wan ana ɗaukan sunayen waɗannan alhuruful muqatta'a ana cewa wai sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Jama'a, wannan maganar ba ta da asali a cikin addinin Musulunci. Ka sani da cewa kamar yadda yake in ka kirkiri hadisin ƙarya ka danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi kuskuren da zai iya kai ka wuta. Haka in ka ɗauko wani suna da bai tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ka danganta gare shi, wannan ma zai kai ka wuta. Saboda haka Tahe ko Taha da ake cewa ba sunan Annabi bane, Yasin da ake cewa ba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama bane. Dukkan su alhuruful muqatta'a ne allati ja'at fi awail suwar, wato haruffa ne waɗanda suka zo gutsutsurarrun haruffa waɗanda suka zo a farko farkon surori, waɗanda duk abin da kaiwar malamai ta kai ta komo cewa wannan na nuna iyawa ce ta Allah da kuma mayar da Alƙur'ani gagara ɗau. Domin Larabawa duk fasaha su ba su taɓa zuwa da irin wannan ba. Ka zo za ka fara magana sai a ji ka fara da wasu haruffa. Su dai haruffan nan ba abbreviations ba ne balle a ce they stands for kaza. Misali NTC, Nigerian Tobacco Company. To su ba haka ba ne, ba sa wakiltar komai, kuma Laraba ba su saba da irin wannan ba. Aka ce wannan duk Allah yana nuna cewa Alkur'ani wani littafi ne wanda ya gagari kwakwalwar ɗan adam ya tunanin cewa zai iya kirkiro shi. Amma idan bai yarda da wannan kalubalen ba, sai a ce to in ba ga tsoro ba ga dai haruffan, ya ɗiba shi ma ya haɗa nashi. Ina fatar an gane. Allah ya ce wal qur'anil hakim. Allah ya ce ina rantsuwa da Alqur'ani wanda yake gwani. Alqur'ani gwani ne wajen hikima, Alqur'ani gwani ne wajen daɗin karatu, Alqur'ani gwani ne wajen saurare, Alqur'ani gwani ne wajen bayyana duk abin da ake nema. To kaga kalmar Alqur'an suna ce ga shi littafin, to kalmar alhakimu fa siffa ce gare shi. Don haka malamar sai ta ce wa wusifa alqur'anu bil hikma li'annahu alkitabu almuhkam alladhi ahkamahu Allah wa bayyanahu li ibadihi. An siffanta Alqur'ani da hikima ne saboda shi kadai ne littafi tsararren littafi wanda Allah madaukakin sarki ya tsara shi sannan kuma ya bayyana shi ga ainihin bayin shi. Fa huwa dhul hikma al-fasila. Dan haka wannan littafi shine littafi wanda yake da hikima, hikima kuma wadda take bayani dalla dalla bainal haqqi wal batili, tsakanin ƙarya da Gaskiya, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin abin da yake daidai da abin da yake barna ne. Allah ya taimaka. Wakila, wasu ko cewa suka yi, li'annahu uhkimat ayatuhu, ai an kirayi wannan littafi da siffa ta gwani ne, tsararren littafi mai hikima, saboda littafi ne da aka bi aka ainihin tsara ayoyin shi bi ajibin nazmi, da tsari wanda yake mai ban mamaki. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Wanda aka saukarwa da littafin, jama'a, ba ko sunan shi ma bai iya rubuta ba, balle biya tsara. Inda shi ya tsara, ya aka yi littafin ya tsaro haka? Ya aka yi a lokacin shi babu kwamfuta, amma za a saukar da sura kaza bayan shekara 5, sai ce kun ga wannan ayar da ta sauka yau, to ku saka ta a cikin sura kaza, daidai wuri kaza, daidai wuri kaza. Haka ya biya ringa tsara musu Alkur'ani nan da ya sauka gare shi a shekara 23. An tsara littafin da wani irin tsari wanda yake mai ban mamaki. Ina fata an gane. Sannan littafin ya zo da duk uslubin da kake tunani na gwaninta, amma in ya zo inda kuma za ka samu mashiga da za ka ce an samu kuskure, sai ka ga wannan tsarin da za ka zargi kuskure ya shigo, sai ka ga babu shi. Ma'ana, mawaƙa sai su ɗauko Alƙur'ani sai su ɗora shi a ma'aunin waƙa, sai su ga bai hau ba. 'Yan sihiri da bokaye sai su ɗibo a irin surkulla da kalmomi da suke, sai su aza Alƙur'ani, sai su ga bai hau ba. To, matsala ce ta faru. Matsalar nan, Allah ya kiyaye, a yau musulmin duniya suna fama da ita. Ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki in ya faɗi magana ita ce gaskiya, bayan ta ba wata gaskiya. Amma matsalar da aka samu, shedanun mutane da aljanu sun tarbiyanci mutane akan gaya musu ƙarya. Sakamakon wannan ya zama zuciyar mutane ta riga ta lausasu akan saurare da karɓan ƙarya. Don haka da Alƙur'ani ya zo, duk yadda za a yi a gamsar da su game da gaskiya Alƙur'ani an yi, amma me yasa ba su yarda ba? Na farko dai saboda kafirci da ya shiga zuciyarsu. Na biyu kuma saboda sun daɗe suna jin ƙarya, don haka ko da gaskiya ta zo sai su zama suna cikin shakka a cikinta. In ba haka ba, duk wani tsari da fasaha da iyawa sun ji sun gani game da Ƙur'ani, me rage? Sai su sallama. Amma sai suka zama kuma suna cikin shakka, kamar yadda wasu ayoyi za su zo su bayyana mana a nan gaba. Allah Madaukakin Sarki ya kiyaye. Shine malamar take cewa wa badi'il ma'ani, da kuma ma'anoni waɗanda Alƙur'ani yake fitarwa masu daɗin ji, masu daɗin saurare, waɗanda ke cike da iyawa. Wa uhkimat an tatarruqi albadil, sannan an tsara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani daga duk wani canji ya iya hawan shi. Ko da ka canza Alƙur'ani, canjin ba zai canzu ba. Wa tahrif, da kuma a cire wani abu a kawo wani abu. Wal ikhtilaf, ko kuma karo, babu karo a cikin Alƙur'ani. Wattabayun, ko kuma a samu wani wuri yana tifka, wani wuri yana warwarewa, babu irin wannan a cikin Alƙur'ani. To jama'a, da zai yiwu a iya rikita Alƙur'ani, ai da tuni kafiran duniya gaba ɗayansu sun haɗa ƙarfi da ƙarfe na kuɗi da iyawa don su rikita Alƙur'ani. Taro suka yi a 1982 ko 83 a London. Wannan taron sun yi shi ne akan Alƙur'ani ya zamar musu matsala. Suka ce ya za a yi a rikita musulmi. A wannan lokacin Paproma John Paul na biyu wanda ya mutu, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, saboda ya samu haɗin kai da goyon baya na Yahudawa, sai ya ce a madadin Kiristocin duniya gaba ɗaya, tun daga na da har na yau, sai ce ya yafe wa duk abin da suke zargin Yahudawa sun yi musu na laifin kashe Annabi Isa. Sarki ya tabbata ga Allah. Tun da aka yi tarihin Kirista ba su taɓa irin wannan tunanin ko maganar ba. Dukkan Kirista suna da haushin Yahudawa suka kashe Annabi Isa, suka gicciye shi. Amma a yau saboda Paparoma yana da wata manufa da zai faɗi ta ya rusa addinin Musulunci ko ya karya shi, yana neman goyon bayan Yahudawa, sai ce a madadin Kiristocin da da na yanzu, a matsayin shi na shugaba kuma uban addinin Christianity, ya yafe wa Yahudawa laifin da Kiristoci suke zargin su da shi na kisan Annabi Isa. Sai aka ce to me zai biyo baya? Sai ce yawa, so yake su haɗin ƙarfi da ƙarfe, ba don komi ba, domin a ga bayan addinin Musulunci psychologically. Ina ma'anar psychologically? A ma'anance, A barka kana nan a musulmin, amma tunaninka ba na musulunci ba ne, ɗabi'unka ba na musulunci ba ne, rayuwarka ba ta musulunci ba ce, aurenka ba na musulunci ba, kasuwancinka ba na musulunci ba, komai naka ba na musulunci ba, amma a gangar jiki an baka skeletal cewa kai musulmi ne, kana alfaharin kai musulmi ne, amma ba abin da kake da alaka da shi na musulunci. Sai wani Bayahude ya miƙe ce wannan magana ce mai kyau kuma tunani ne mai kyau, sai dai matsalar ko akwai shawarar da Paparoma zai yi wadda za a iya kawar da wannan alƙur'anin da ke tsakaninsu? In har za a iya kawar da wannan alƙur'anin, ya ce to za a iya rikita su psychologically, wato za a iya canza musu tunani. Sai wani ya miƙe ya ce wannan abu ne mai sauƙi a iya ainihin rikita alƙur'anin nan. Sai shi wancan ya miƙe ya ce to ina son in faɗakar da ku akan cewa mutanen nan da kuke nufin mu rikita su sakamakon rikita littafinsu da za mu yi, ba su dogara da wannan rubutaccen da muke gani ba. Sun dogara da abin da suka haddace ne na wannan littafin, wanda haddar ita ce ta rubuta musu wannan. Ku tuna magana ta da na faɗa ran nan, na ce da a ce duk duniya za mu yi taro, mu musulmi da kiristoci da Yahudawa da 'yan kabilar Hindu da kowane addini, akan cewa a tattaru a tattara alkur'ani da Bible, both Old and New Testament, wato tsoho da sabon alkawura, a tattara duk wani abu da ake da shi ake da our scripture ne ko documentation game da addinan, a zuba a cikin teku. Mu musulmi in a babin ƙalubale ne za mu iya yadda, don mun san cewa ko harafi ɗaya ba zai kauce mana ba, domin ana gama zuba su suna narkewa za mu mayar mu rubuta abinmu. Su kuma fa ba za su iya haka ba. Wannan dalili ne da ke nuna cewa ashe shi littafin wannan rubutaccen da ake gani ba shi ne asalin abin da muka dogara da shi yadda in hadda ta rikice za mu koma ba. A'a, shi ne inda za a samu wata matsala za a dawo cikin hadda don a gyara shi. To ashe wannan yake nuna ba za su kai ga wannan manufa ba. A wannan lokaci da suka ɗebe tsammani akan cewa babu shakka haka ba za ta samu dangane da Alkur'ani ba, shine sai suka haɗu akan cewa to yanzu abin da ya dace shine a hura wutar fitintunu tsakanin musulmi da kiristoci a duk inda suke, kuma a rinka wadata kiristoci da sophisticated weapons, miyagun makamai waɗanda za su rinka wa musulmi kare dangi. Don haka tun daga wannan lokacin in kuka duba har zuwa farko-farkon 90s, rikici ake ta yi ko'ina a tsakanin kiristoci da musulmi. Ka je ka saurari kaset ɗin nan nawa da na shekaran jiya na sa mishi Kongo, wanda na yi ishara a cikin waɗannan maganganun akan cewa suna ganin sun shirya da muggan makamai, don haka kullum abin da suke so a je a tsogalo faɗa. Yau kamar shekara 10 da suka wuce jama'a, na tafi Port Harcourt, sai dare ya mini a hanya, sai na tsaya a Benin City don in kwana. Na tsaya zan kwana, ga nauyin bacci a idona, na shawo dare ina tafiya, kusan ƙarfe 1 dare na isa. Sai suka kunna kiɗe-kiɗe a cikin hotel. Na fito na ce musu bai yiwuwa na zo don in kwanta in yi bacci kuma a kunna kiɗe-kiɗe, lallai a kashe kiɗe-kiɗen nan, in ba haka ba kuma za a yi tashin hankali. To shi kenan dai kaya kaya kaya, sai asalin shi mai hotel ɗin yana da gida a bayan hotel ɗin, sai ya fito ya ce ya aka yi, na gaya mishi, sai ya ce in koma in kwanta ba komai za a kashe. Da koma na kwanta a kashe. Da gari ya waye sai zo muna hira, cikin abubuwan da yake cewa ya ce babu shakka duk inda ka ga bahaushe ya kufulo to an tsogale shi ne. Ya ce bahaushe baya tsogalar fada. To ga mahallin shahidi, sai ya ce na zauna a Kano tun ina saurayi har na zama yadda nake ɗin nan. Ya ce tun da muka taso mu ne tsiraru a sabon garin Kano, wanda idan Kanawa suka yi mana ƙofar rago za su iya hallaka mu gaba ɗaya, ba za a ji labarinmu ba. Ya ce amma sai malamanmu su tara mu a cikin churches, sai su ce mana an daɗe ba a tsogalo Hausawa ba, wane ne yake da wani tunani wanda za a tsogalo su? Ya ce to shekarar da aka ce za a gayyato Bishop wane wane banke ko wane ne ɗin nan, ya ce a wannan shekarar taro aka yi a coci cewa an daɗe ba a tsogalo ba. Ya ce to da na ji haka ina fita cocin sai na ce to abin nan ba addini ba ne. Ya ce shine na je na sai da gidaje na da hotels ina a sabon gari. Ya ce ni kuma ɗan nan jihar Bendel ne, shine na zo na ainihin gina gida, na gina hotel a Benin na dawo. Muka yi ta hirarrakin mu, ya ta bani wannan labari. Wannan shahada ce daga bakin su, abubuwan da ake gaya musu kenan a coci, ya za a aje a tsogalo faɗa.
Jama'a, wannan irin addini ne addinin tsogalar faɗa? Kana zaune ka ce a tsogalo faɗa. Wannan addini ne na 'yan daba, jama'a. Amma babu wannan a cikin addinin da Allah ya saukar a ce a tsogalo faɗa. Saboda me? Saboda an shirya da makamai. To amma kuma abin takeici, Allah madaukakin sarki ce mana yake mu musulmi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Allah ce mana yake mi tattali. Mu kuma da aka ce mi tattali, ba cewa aka yi mi tattali dan mun ga mun shirya mu tsogalo fada ba, cewa aka yi mi tattali dan mu tsara kanmu. Yau shekara 200 da ta wuce, Dan Fodiyo da ya yaƙi a ƙasar nan, ba yaƙi ya tashi ya tayar ba, wa'azi yake, karantar da mutane yake, sai aka hana shi. Da aka hana shi, duk da hana shin da aka yi, bai ja baya ya ce a yi yaƙi ba, sai ce abin da zai yi, a yi gudun hijira a koma inda zai yi a yi addinin. Da aka yi gudun hijira kuma, sai aka ce an yi fatawa akan duk inda aka gan shi a kashe, duk inda aka ga mabiyin shi a kashe, duk inda aka ga dukiyarsu a kwashe, duk inda aka ga matansu a kwashe su. Sai ce to mu tashi mu kare kanmu. Bayan da suka yi kare kan nasu daga 1804 zuwa 1807, shekara 3, Bello ya ce a cikin littafin Infaqul Maisur, ya ce sai mahaifina ya tara mu ya ce da mu, mu fa dama ba faɗa muka zo yi ba, mun zo ɗaukaka addinin Allah ne aka hana mu. Tunda mun kare fitinar da aka tayar mana, mu ci gaba da wa'azi don mu dama aikin mu kenan. Wannan ita ce manufan mu. Yau shekara 200 Bello ya rubuta, ya ruwaito wannan magana daga mahaifin shi a cikin littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukrur. Tarihi ne tun daga Benin Republic yayi har zuwa East Africa, Central East Africa. Wannan duk yankin gaba ɗaya yana ƙarƙashin mulkin Ɗan Fodiyo. In ka buga tun daga Najeriya ta arewa ɓangaren yamma, sannan ka buga tun daga Najeriya ta ainihin arewa ɓangaren gabas, sai da ya tsallaka ya shiga Adamawa ta Kamaru, ya shige ya shige ya je can Central East Africa. Duk daular Usmaniya ta kai wannan wurin. Dalle waɗannan bayanan. Mutanen da suka mallaki mulki irin wannan, jama'a, yau shekara 200 da ta wuce, Bature bai shigo ƙasar ba a lokacin. Idan da a ce addini ne na 'yan ta'adda cewa duk wanda bai shiga addinin ba a gama da shi, ana jin da babu sauran burbushin kafiri ko kwaɗe yanzu a duniya a ƙasar nan. To amma ya aka samu kafirai a arewa? Ya aka samu kafirai a kusa da daulolin nasu? Saboda me? Saboda ba faɗa suka zo ba, yaɗa addinin Allah suka zo yi. Lokacin da Modibbo Adama ya rubuta wa Shehu Usman ya ce jama'a ta suna son addini amma ba sa fahimtar yare na, ba Fulatani ne shi, Hausar ma baya ji. Sai Shehu ya rubuta mishi takarda, ya rubuta mishi addu'a, ya ce tafi ka je kai ta karanta musu Alƙur'ani, kana ci gaba da wa'azi, in Allah ya so Allah zai sa su fahimci yaranka, kuma ka rinka auren su da su da ainihin zurriyarsu. Abin da ya faru kenan, za ga Fulanin ƙasar Adamawa sun cuɗe da ƙabilun saboda auratayya. Bayan cuɗewar sai zama da wahala ka samu wani ƙabila a ƙasar Adamawa da baya jin Fulatanci. Shin da an so a tursasa su, Shehu ba cewa zai a kashe arnan banza ba? Amma sai ya ce a'a, a je a karanta Ƙur'ani, a yi addu'a, a yi musu wa'azi, kuma a aure su. Akwai addinin da ke ‘yanta bawa da yake mutunta mutane irin addinin Musulunci? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shine bayani, jama'a. Don haka lallai ne alarammomi da matasa masu ƙoƙarin hadda Alƙur'ani su zage, domin Allah da yake zai kare Alƙur'anin nan, zai kare shi ne ta hanyar waɗanda za su rinka karanta shi. Na'am, Allah ya taimaka. Alwasfu tasi', siffa ta tara ta Alƙur'ani, almuhaimin. Almuhaimin ɗin nan yana ɗaukan abubuwa da dama, yana ɗaukan tsararre, yana ɗaukar mai amana, yana ɗaukar mai kula. Duk waɗannan siffofi sun tabbata ga Alƙur'ani mai girma, kowace ka fassara. Kaga dai Alƙur'ani tsararre ne da tsarewar Allah. Kaga dai Alƙur'ani littafi ne mai amana, domin shi kaɗai ne littafin da ya zo ya gaskata littattafai da annabawan da suka gabace shi. Idan da littafi ne wanda ya zama mara amana, duk inda ya zo yaban annabawan da suka gabata da sai watsar da bayani akan su, ya ta yaban Annabi Muhammad kawai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma kaga littafi ne mai amana, sannan littafi ne wanda yake Tsararren littafi da tsarewar da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi. Malamar ta ce aslul haimana, asalin ainihin wato alhaimana, alhifzu wal irtiqab, wato kula da kuma kiyayewa. Yuqalu idza raqiba ar-rajulu shay'a wa hafizahu wa shahidahu qad haymana fulanun alayhi. Idan wane ya sa ido, ya kula, ya tsara abu, sai a ce ai wane ya kula, ya yi haimana a kan shi. Ina fata an gane. Fa huwa yuhaiminu haimanatan wa huwa alaihi muhaimin, shine mai kula. Ina fata an gane. Wa fil lisani, malamar ta ce a cikin littafin Lisanul Arab na al-Imam Ibn al-Manzur al-Ifriqi, malamin ya ce fil muhaimin khamsatu aqwal. Malamai sun ce al-muhaimin yana da fassara guda biyar. Suka ce fassarar farko, al-muhaiminu al-mu'tamanu. In aka ce al-muhaimin shine abin da yake amintacce, tsararre. Wakila, wata fadar aka ce ash-shahid, wanda yake shaida, wato Alqur'ani yayi shaida annabawan da suka gabata gaskiya ne, yayi shaida littafan da suka gabata gaskiya ne. Wakila ar-raqib, kuma suka ce ainihin yana ɗaukar ma'ana ar-raqib, wato wanda yake kula. Wakila qa'iman alal kutub, suka ce kuma yana ɗaukar ma'anar wanda ya tsayawa sauran littattafai. Ma'ana yanzu in ka tashi cewa Attaura ƙarya ne, sai Qur'ani ya ainihin zo sai kare ta, ya zama mata attorney general, ya zama mata lawyer, ya zama mai kare ta, ya zama, ko kun fahimta? Shine qa'iman alal kutub. Sannan wakila muhaiminun fil asl ko mu'aimin wa huwa mufai'il min al amana, aka ce mai amana. Duk yana ɗaukan waɗannan ma'anoni guda biyar. Waja'a wasfun lil Qur'ani fi qawlihi ta'ala, bayani dangane da siffa Alqur'ani ta zo a idda Allah yake cewa, na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Allah madaukakin sarki ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar maka da littafin Alqur'ani da gaskiya, da gaske Allah madaukakin sarki yake jama'a, ba da wasa Allah yake ba. Allah ya saukar da Alqur'ani da gaske kuma dan ya tsaye da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi Alqur'ani din da ya zo yana gaskata littattafan da ya samu a gaban shi, min alkitabi, wato abubuwan da ya samu a gaba gare shi na rubutattu na daga littattafan Allah duk baki ɗaya yana ainihin wato gaskata su. Sannan wa muhaiminan alaihi, shi Alqur'ani din kuma ya zo yana mai shaida akan waɗannan littafan, ya zo yana mai tsayawa ga waɗannan littafan, yana mai kare su. Malamar ta ce wa wusifa alqur'anu bil haimana li'annahu aminun, an siffanta Alqur'ani da haimana ne, amana, saboda shi Alqur'ani amintaccen littafi ne, wa shahidun, littafi ne mai shaida, wa hakimun, kuma littafi ne mai hukunci, ala kulli kitabin qablahu, ga duk wani littafi wanda ya zo kafin shi. Ja'ala Allahu hadha alkitab al'azim alladhi anzalahu akhir al-kutub. Allah ya sanya wannan littafi mai girma wanda shine littafi na ƙarshe da Allah ya sa, wa khatimaha, kuma shine cikamakin littattafai, bayan shi babu wani littafi. Ashmalaha, sai Allah ya sanya wannan littafi ya fi tattaro bayani fiye da kowane littafi. Misali jama'a, Zabura baki ɗayan abin da ke cikin ta zikiri ne, babu shari'a a ciki. Zabura yadda kaga kamar Hisnul Muslim misali a wurinmu, ai Hisnul Muslim duk addu'a ce, ko littafin Al-Azkar na al-Imam an-Nawawi. To Zabura baki ɗayanta zikirori ne a ciki. Kaga kenan yanzu idan wani yayi sata, in aka ɗauko Zabura, a ina za a samu hukuncin shi? Babu. Ashe kaga Zabura bata cancanta ta zama littafin da za ta zauna dindindin ga mutane ba, domin ba za ta warware musu matsaloli ba. Attaura da ta zo ita kuma sai ta taho da zafi saboda sun kangare. Allah ya rinka mu'amalar su da yadda suka mu'amalance shi. Zalika bima asau wa kanu ya'taduna. To doka in ta zama mai tsaurin tsiya ce, ba ta da daɗi. Kowa ya san kaftin a kwashe ai lokacin Buhari ko? Eh, ko Buhari ya ce a kwashe ko bai ce a kwashe ba, sai kaftin a kwashe ka zo ka samu an kwashe shagonka. Haka ne ko ba haka ba? Irin wannan dokar ba za ta daɗe ba. Duk doka in ta yi tsauri, ɗan adam ba zai daɗe yana binta ba. Ko kun fahimta? To wannan tafiya ana nan sai kuma Littafi ya taho na Annabi Isa, shi kuma da ya zo fa ya zo ne kamar yadda Annabi Isa yake faɗi a cikin Alƙur'ani: "Wa uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum." Na zo ne in sassauta muku wasu abubuwa da aka haramta, to na zo ne in halatta su. To har yanzu dai akwai sauran zafi kenan, haka ne ko ba haka ba? A ƙarƙashin wannan Alƙur'ani ya zo bi ashmalil ahkam, ya zo da hukunce-hukuncen da suka tattaro komai, kuma da sauƙin karatu da sauƙin komai da sassautawa. To sai Alƙur'ani ya cancanci siffa ta ya zama littafi na dindindin wanda ya dace da ɗan adam. Ina fatan an gane. Domin dai na farko, duk abin da ɗan adam yake nema akwai a ciki. Na biyu, littafin yana da sauƙi. Na uku, littafin Allah da kanshi ya siffanta shi da albarka, kamar yadda zaka zo ka ji. Ita ko rayuwar ɗan adam dama gaba ɗayanta ba yawa ake nema ba. Me ake nema? Albarka. To littafin yana da albarka. A ƙarƙashin wannan sai zan Alƙur'ani shine littafin da ya dace ya zama wa ɗan adam dusturul haya, tsarin da ɗan adam zai bi wajen ya gudanar da rayuwar shi. Allah malaukakin sarki ya taimake mu. Shine ainihin malamar sai take cewa wa akmalaha kuma wa a'zamaha, kuma sai ya zama ainihin Alqur'ani shine littafin da yafi girma, wa akmalaha, kuma littafin da yake shine cikakke a bisa sauran, haisu jama'a fihi mahasina ma qablahu. Duk wani alheri da ke cikin littattafan da suka gabata, Allah ya ɗibi waɗannan alheran ya tattara su a cikin Alqur'ani. Allahu akbar! Kun ga dan haka mun waye gari ba ma buƙatar duk wani alheri da ke cikin Attaura ko Injila da zaka buɗe ka gaya mana yanzu, domin muna da wanda ya tattaro waɗannan alheran da kuma ƙari. Ko kun fahimta? Shi yasa da Annabi ya ga Umar yana karantawa, hankalin shi ya tashi, ya ce: "Alam atikum biha bayda naqiya? Ban zo muku da shari'ar ba ne farakar? Me yasa za ku rinka dama da hagu kuna lalibe?" Ba ma buƙatar yanzu a ɗibo mana Attaura a yi mana wa'azi da ita, ba ma buƙata a ɗibo mana Injila a yi mana wa'azi da ita, ba ma buƙatar Zabura. Amma waɗanda suke harkar bugi in buga na karatu da tattaunawa da muƙabala da su da Kiristoci, to waɗannan su ne za su iya ɗibo waɗannan su je su yi musu hujja. Amma a ce malami na Musulunci ya tara mutane yana karantar da su Attaura, ba mu buƙata. Malam mai Zabura bata ya bata, ba mu buƙata. Me muke buƙata? Alqur'ani shine fantastic, shine daidai da zamani, shine ya dace da mu. A ƙarƙashin wannan sai malaman take cewa wa zadahu min alkamalati ma laysa fi ghairihi. Waɗancan littattafan, tare da cewa littattafan Allah ne, suna da tsarki, suna da ɗaukaka, to da Alƙur'ani ya zo sai ya zan duk tsarkin da suke da shi da ɗaukaka da kammala sai tattaro, sai kuma Allah ya ƙara mishi tashi kamalar akan tasu. Haisu falihaza ja'alahu shahidan, dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi mai shaida, domin baka shaida akan wani abu sai ka cancanta, sai ka zama kana da wasu siffofi. To waɗannan siffofin da za su iya ba da damar Alƙur'ani ya shaida, yana da su. Wa aminan, kuma ya zama amintacce ne, mai iya ba da labari a keke da keken yadda yake. Wa hakiman alaiha kullaha kulliha, sannan kuma ya zama mai shaida akan, wato mai hukunci akan waɗancan littafai gaba ɗaya. Ma'ana hukunci a nan shine zuwan hukuncin Alkur'ani ya darkake duk hukuncin da ke cikin Attaura da Injila, ya gama hukunta su gaba ɗaya. Wa takaffala Allah ta'ala bi hifzihi bi nafsihi karima. Allahu akbar! Allah ya lamunce cewa shi da kanshi zai ainihin kiyaye Alkur'ani. Wato wannan magana ta fi faɗi fiye da maganar da na faɗa a yanzu. Ma'ana kenan, da a ce alarammomin duniya gaba ɗaya za su mutu, da a ce za a yi tawaye gaba ɗaya a daina hadda Alƙur'ani, Allah ya lamunce shi da kanshi sai ya tsara abin shi. Ashe tsarewar ma ba ta da alaka da haddace shi a kwakwalwar wani ko haddace shi a cikin memory ko kuma CD ko wani abu. Allah da kanshi ya lamunce zai tsara abin shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, na'am.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai dai mu muka saukar da shi azzikir alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma lallai mu za mu tsare shi. Shikenan, magana ta kare.
Ko kowa yau Qur'ani tawaye, Allah ya sha alwashin zai tsara abin shi. Kuma jama'a, mun ga wannan tsawon shekarun da Attaura da Injila suka zo suka yi aka lalata su, Alqur'ani yanzu ya wuce tsawon waɗannan shekarun an kasa lalata shi. Kun fahimta jama'a? Attaura ko shekara 10 ba te ba Bani Isra'ila suka fara rikita ta. Alqur'ani yau shekara 1400 da wani abu da saukar da shi, makiya duk sun yi taron dangi akan ya za su yi su rikita shi, sun kasa jama'a. Don haka sai ya rage sai dai a mai da Alkur'ani hanyar tsogalar fada. Sai a je a yi Alkur'ani dan mitsili, sai a sanya a dunduniyar takalmin da aka san karuwai ne ke sawa. To wannan kuma yana daga cikin ya tabbata ya gagara kenan. Dan in ka wuce mutum ya harare ka, ya yi kaki ya tofar ɗaya gefen da ba nan kake ba, in ka gane da kai sai ka ƙyale shi. Dan inda ya isa da kai ya kaka ya tofawa, amma tun da har ya kaka ya tofar gefe guda kuma da kai yake, to ya ji tsoro ke. To inna ma musulmi lallai ya ji kishin Alkur'ani in aka wulaƙanta shi, kuma lallai ne kamar lauya ne ya ga an ɗauki constitution ɗin ƙasa an maka da ƙasa, sai ya ji zafi. Haka duk musulmi mai imani in ya ga an wulaƙanta Alkur'ani zai ji zafi jama'a. To da ike sun san wannan tana daga cikin abubuwan da ke harzuka mu, sai sukan yi irin wannan dan su harzuka mu din. Sannan akwai wasu waɗanda yake musulmi ne ba su san darajar musulunci ba saboda jahilci, Allah ya yafe musu. Zaka ga wasu abubuwan ma suna ne wai dan su ɗaukaka addinin musulunci. Sai ga mutum yana da masaka, sai je ya saka ainihin atamfofi ko yadiddika, sai rubuce ayoyin Alkur'ani a jiki. Bai san cewa wannan haramun ba ne, domin wannan ya hallakar da Alkur'ani akan aje a wulaƙanta shi, a shiga ban ɗaki da shi, a yi amai akan shi, a yi fitsari akan shi da makamantansu. Amma in ka zaunar da shi kai hira da shi, sai ka ji ya ce yana so ya ɗaukaka Alkur'ani ne shi yasa yi haka. Kaga rashin sani kenan. Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Shine sai malama ta ce wal wasful ashir, siffa ta 10 ta Alqur'ani, mubarakun, dan albarka, mai albarka. Wusifa alqur'anu bi annahu mubarakun fi iddati ayatin, an siffanta Alqur'ani da cewa littafi ne mai albarka a ayoyi da dama. Minha, daga cikin ayoyin nan, qauluhu ta'ala, idda Allah madaukakin sarki yake cewa na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, kuma mai gaskata littattafan da suka zo kafin shi. Wannan yana siffanta Alqur'ani da albarka, sannan yana siffanta Alqur'ani da amanar can da muke faɗi. Ina ma'ana amana a nan? Shine kana da girma kuma ka zo kana faɗin girman wasu. In ka dubi ɗabi'ar ɗan adam ba sa yin haka. Mai girma bai son a faɗi girman wani ma a gaban shi. Ko kun fahimta? Wannan siffa ce ta ɗan adam. Don haka har annabawa da Allah ya ba su girman sarauta sai da suka shiga irin wannan ɗabi'ar. Alhuda-huda da ya tafi bai nemi izini ba daga fadar Sarki Sulaiman, da ya tabbatar an yi gulmar shi, an yi guntsugulun shi kafin ya zo, da ya zo sai ya shiryo labari mai tsaga zuciya, ya ce inni wajadtu ra'atan tamlikuhu, mace na samu tana mulki ranka ya daɗe. Sai Annabi Suleiman ya ji hankalin shi ya tashi, a gaban shi kuma bafadan shi ya ce ya je ya gano mulki. To ya ga inda mulki ya fi fada su kenan, tunda har ya zo yana ba da labari ko inni wajadtu ra'atan tamliku. Sai sake cewa wa utiyat kulla shay'in min kulli shay'in, kuma komai ka sani an bata, komai tana da shi.
kulli shay
Kaga matsala ta faru. Sai ce wala ha arshun azim, tana da wani babban gado ma ranka ya daɗe, kai baka taba ganin shi ba. Don haka yanzu duk laifin da ake zargin za a yi wa alhuda-huda kaza, za a kashe shi, za a duk an manta da laifin. Saboda duk wanda ya zauna fada ya san akwai tsegumi a fada, ya san akwai guntsugulu a fada. Ina fata an gane.
Wannan irin albarka ta wannan littafin, jama'a, ita ta sa littafin yake ba da labari hatta na littattafan da suka gabace shi da annabawan da suka gabaci annabin da aka saukarwa. Domin ƙa'idar da Ƙur'ani yake nuna mana anan, in dai kana da girma da gaske girman ne, bayyanar girman wani ba ta rage taka. Ko kun fahimta jama'a? Shekarar ka 70 sai aka ce ga wani ɗan shekara 40 ya taso, har abada zai kai ka ne balle fi ka? To in ka tayar da hassada, yaya za a ce shi ma ya girma? Wannan yaron har yanzu fa a matsayin ɗa yake a wurinka, ba zai taɓa fin ka ba, domin yana ƙara yau gaba, kai ma kana ƙara gaba. Na fata an gane. Saboda haka bayyanawar da Alƙur'ani ya ga darajar sauran littattafai ba ta rage mai daraja ba, hasali ma ta ƙara bayyana cewa littafi ne wanda yake mai amana. Walitunzira ummal qura, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi wannan littafi ne don kai gargaɗi ga uwar alƙaryu. Ina ma'anar gargaɗi ga uwar alƙaryu? Gargaɗi ga mutanen ƙasar Makka. An kira Makka uwar alƙaryu ne saboda dalilai kamar haka da malamai suka faɗi. Na farko dai, dukkan wani gari wanda yake ba Makka ba, to a gefen duniya yake. Duk abin da aka ce ga idda tsakiya take ga gefe, to babu shakka gefen nan bai kai daraja idda tsakiya take ba. Ƙididdiga ta tabbatar da cewa ƙasar Maka ita take tsakiyar duniya. To kenan nan ne birnin duniya, ko ina ya zama ƙauyen Makka kenan. Wannan na daga cikin dalilan da yasa aka ce mata Ummul Qura. Sannan na biyu suka ce saboda an haifi mutumin da ya fi kowa wayewar kai da ilimi har duniya ta tashi. Bai yiwuwa kwa irin wannan mutumin ya zama ya fito daga wurin da yake makaskancin wuri sai wurin da ya fi ko'ina. Sannan aka saukar mai da littafin da ya fi kowane littafi. Don haka lallai Makka dai Ummul Qura ce. To an saukar maka da Alqur'ani ne don kai wa'azi ga mutanen ainihin Makka wa man haulaha, da waɗanda ke kewaye da ainihin ƙasar Makka ɗin. To haka ce waɗanda ke kewaye da ƙasar Makka, har mu nan mun shigo ciki, har ko ina a duniya sun shigo ciki, domin duk wani gari wanda ba Makka ba to yana gefen Makka ne. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke nuna alamiyatu da'awa al-islamiyya, cewa da'awa ta musulunci ba da'awa ce ba ƙauyar da'awa ba, da'awa ce wadda za a fuskanci duniya da ita. A ƙarƙashin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki bai turo annabi ba sai da ya shirya shi, bai turo shi da littafin da ya zama je kana yi ka ne a wajen shari'o'i ba. Wannan ke tabbatar da kenan a musuluncin nan wanda duk zai da'awa, da'awa da ake kira da'awa, to ya shirya ta kafin ya bayyana. In ba haka ba to ya koma gefe guda. Domin nan abin da ake nuna mana shine an saukar da Alkur'ani ne don ai wa'azi ga ina? Ga mutanen Makka da kuma waɗanda ke kewaye da Makka, duk duniya kenan. A ƙarƙashin wannan alamiyatu da'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rakkazu, wato ya zauna a wuri guda ya karantar da sahabbai a tsakanin garin Makka da Madina, sai ya rinka tura su garuruka. Abdullahi dan Mas'udin na daga cikin waɗanda aka tura, sai ya fashe da kuka ya ce, ya manzan Allah, ba ni son in rabu da kai. Manzan Allah ya zaunar da shi ya ce, gaskiya ne, amma yaya musuluncin zai yadu idan mun tattaru a nan Madina? Wannan yake nuna kenan jama'a, lallai kamar yadda ƙasar Zazzau take birnin ilimi ɗin nan, mu taru mu haɓaka ilimi a nan, sai kuma mu bazama mu shiga cikin garuruka mai ta karantarwa. Garin karantar da musulunci da zage-zage suka tafi ƙasar Ghana, suka je da ɗabi'u nagari, suka je da halaye nagari. Kun san a lokacin me ake cewa Bahaushe a Ghana? Dan Allah ake ce mishi. Kabilar Asanti lokacin nan ba Kiristoci ba ne ba, addinin da suke bi addinin maguzanci suke bi. Zage-zage suka tashi daga nan cikin garin Zaria jama'a, suka je suka zauna suna karantar da su addinin musulunci. Wasu su teloli ne, wasu masu sai da goro ne, wasu su masu kwado da linzami ne. Sai kabilar Asanti, kafiri ne ba musulmi ba, in ya rasa idda zai aje kuɗin shi sai ya ɗibo sai ya baiwa Bahaushe ya aje mai. In aka ce ina kuɗinka, sai ya ce na ba ɗan Allah. Me yasa yace dan Allah? Saboda ya gama ganin gaskiya, ya san Allah ya fi kowa gaskiya. To ga 'ya'yan shi ya turo mana su kula da mu da amana. Dan haka sai kabilun Asanti suka yi ta musulunta jama'a. Shi yasa yanzu zaka je cikin Ghana, cikin Kumasi, cikin ina ne, sai ga mutane waɗannan zage-zage ne, waɗannan Sakkwata ne, waɗannan Zamfara ne, waɗannan daga ainihin 'yan Kaba suke a Kano. Duk gaba ɗayan abin da suka je yi shine mai jama'a, Yaɗa addinin Musulunci. Kuma da suka je, jama'a, sai suka je musu da siffa ta malanta ta haƙiƙa, ba wai ka je malami kawai da buzunka da buta ba. Kowa da sana'a ya je ya karantar, kuma yana da abin da zai ci. Kun fahimci wannan da kyau, jama'a? Wannan shine abin da yake wajibi a kanmu. Yanzu jama'a, arna suna nan a ƙasashen Port Harcourt, Niger Delta ɗin nan. Jama'a, yau kamar wata 4 ko 5 da suka wuce na gama compiling wani bincike akan Niger Delta. Kun san Mujahid Asari Dokubo ɗin nan, duk abin da yake yana ne saboda musulunci. Abin mamaki, lokacin da na binciko na gane wannan, muka haɗu da shi bara aikin Makka, na dukke shi, na ɗan yi mishi tambayoyi akan haka, har sai muka haɗu a nan kuma da wani wanda ba musulmi ba ne, sai ke cewa tun ranar farko da aka kamo shi, sai ya ce an danne musulunci da musulmi ne a Niger Delta, don haka ya tashi ya ce ba zai yadda ba sai an taimake su. Shi yasa yanzu matakin farko ai da gwamnati ta ɗauka game da shi Mujahid, ba sauran 'yan Niger Delta ba, shi duk abin da yake ya ce an danna musulunci ne a Niger Delta. Ya ce akwai musulmi da yawa a Niger Delta, amma an danne su, ba a ba su haƙƙi, ba a ba su ainihin darajojinsu. Shine sai shugaban ƙasa Yar'Adua sai ya ɗibo samari guda 200, aka kai su Katsina, aka ce aje a karantar da su addinin musulunci, a koma da su su je, tun da dai wannan ya ce an danna mutanen shi, to a karantar da su, a koma da su, a empowering ɗinsu, a gina musu masallatai, a gina musu makarantu, a gina musu kaza. Ina magana danna musulunci kuma malami 200 ya dira gari? Ina fatan mun gane. Ashe jama'a, wannan addini babu shakka ya kamata mu tsaya mai nazari a kai. Yanzu daidai ne jama'a mu taru a wuri guda, ilimin yayi yawa, wannan ya wannan raddi, wannan ya naƙadi, a halin wasu suna can suna neman waye zai musu sallar tarawihi daga Alam Tara Kaifa zuwa Suratul Nasi. In ka biya musu wannan gaba ɗaya, sai su ce ya haddace Qur'ani gaba ɗaya, dan su suna ga daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi ai wannan ma juz'i ne babba, ko kuma ma shine Alqur'anin gaba ɗaya. Wallahi wasu samari yan Bidda Nufawa ne sun bani sha'awa da aka tura su suka yi service a Warri, da suka ga yadda musulunci yake buƙatar da'awa, sai suka ce to su kam nan ne digirin su zai yi aiki. Wannan ya karanta chemical engineering, wannan ya karanta mechanical, sun je sun yi NYSC a refinery. Amma sai suka ce sun gano ga mutane na buƙatar musulunci amma babu malamai. Sai aka samu wasu bayan Allah daga Warri suka haɗa kuɗi masu ƙarfi, aka je aka gina masallatai da makarantu. Su kuma waɗannan suka ce za su yi aikin zaman karantarwa, suka ce Allah ya ba su ladan digirin su a nan. Na ce ai ma babu digirin da ya kai wannan daraja. Yau ka gama digirin kuma ka ce za ka zo ka taimaka wa addinin Allah a idda ake fatara da buƙatar addinin. Ana buƙata jama'a, ana buƙatar addinin nan lallai jama'a, amma dole sai mun yi haƙuri kuma mun je mun zauna inda babu ruwa, babu wuta, babu sabis na GSM, mun je mun karantar da mutane. Idan kuma ba mu yi haka ba, to maƙiyanmu za su je wurin da ya fi haka muni da wahala, su zauna su yi kuma su haɗa mu faɗa da waɗannan mutanen. Ku dai duba, lalaci ya kai lalaci. Nan in ka shiga ƙasar Zazzau wajen Ikara, ka shiga ƙasar Katsina wurare, sai ka ga ga sunan ƙabilunmu ne, yaranmu ɗaya da su, amma mun yi sakaci, maƙiyanmu sun hauro sun zo sun haɗa mu gaba da su. Sai ya wuce Hausa yake rangaɗaɗau irin taka ko ma ta fi taka daɗi, amma zagin ka yake, ashar yake maka, saboda an lalata mai tunani, an nuna cewa kai maƙiyin shi ne, domin inda kai masoyin shi ne da ka saka shi a cikin addininka. Saboda haka lallai jama'a mu shirya akan cewa wannan da'awa tabbas da'awa ce alamiyya, da'awa ce ta duniya, dole a yawon karaɗe ta, a je a isar da saƙo. Kuma wanda duk buƙata ta kama aka ce wane za mu tura ka gari kaza za ka rinka karantarwa, kar ka ce to ai kai kuma kana son za ka rinka sauraron tafsiri, sai a rinka aika maka a kaset. Ba dan komi ba saboda jama'a, wallahi in kuka nan ƙasar Zazzau Allah ya albarkace mu jama'a. In ka taho Kaduna, Kano, Katsina, sai ka ga mutane sun san addini. Amma wallahi in ka nausa kai wasu wuraren jama'a, ahlus sunnan wurin ma an ka gansu sai ka rinka jin tausayin su. Ba ahlul bid'ah kam dama ba a magana su. Ahlus sunna zaka je ka samu sai ka ga sunnan ma labarin ta suke ji.
Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yu'minuna bil akhirah, waɗanda suka yadda da lahira, yu'minuna bihi, su ne suke yadda da shi wannan littafi na alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizuna, kuma su ne suke kula da sallolinsu. Allah ka samu daga cikin waɗanda suka yadda ta haƙiƙa da alqur'ani. Allah ka samu daga cikin masu kula da salloli. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah madaukakin sarki ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da muka saukar da shi mai albarka. Mahallin shahid kenan, littafin yana da albarka. Fattabi'uhu, dan haka ku bi shi, in kuka bi shi kuma za ku yi albarka. Jama'a kun ji sirri daga cikin sirrin albarkar musulmi. Sai ga an ɗauki arne da musulmi lokaci guda aiki, nan da nan sai rayuwar musulmi ta haɓaka, arne yana nan a inda yake. Sai ka ga arne da musulmi lokaci guda suka fara kasuwanci ko suka fara wata harka, sai ka ga musulmi ya zama ɗan albarka. Me yasa ba zai albarka ba? Suratul Fatiha so nawa ke sauke ta a wuni? So 17, banda sauran surori. Jama'a, so 17 ka karanta suratul Fatiha a yini a cikin raka'o'i 17 na salloli da kake guda biyar. To ina ma a ce kuma musulmi suna ba da kula game da tilawa ta alqur'ani, nazari game da gane ma'ana alqur'ani, a tashi a yi tahajjudi da alqur'ani. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka karanta alqur'ani, kai sallah ko da raka'a ɗaya ce. Ka karanta alqur'ani da daddare kafin ka kwanta ko da aya guda ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda bai samu damar karanta komai na alqur'ani ba sai ya karanta amanar rasulu, ta isar mushi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shine ya ce wannan littafi ne mai albarka wanda muka saukar, fattabi'uhu, dan haka ku musulmi ku bi wannan littafi, wattaqu, kuma ku yi taka tsantsan kar ku kauce wa littafin, la'allakum turhamuna. In kuka bi alqur'ani kuma kune kuna taka tsantsan, domin in kana biyayya kuma sai ka rinƙai kana taka tsantsan, dan a lokacin shedan zai taso ka gaba. Kun san cewa kowa shedan na kama shi da yadda yake ne. Shedan zai iya kama jahili da jahilci, zai iya kama fasiki da fasikanci. Fasiki in yayi yunkurin tuba sai shedan ya ce mishi, yo kai dan me zaka tuba ma? Laifin yayi yawa, yaushe ma Allah zai yafe maka? Kai baka ganin laifukan ka sun yawa, ka ci gaba kawai. Kun ga a nan ya ƙara batar da shi da fasikancin shi. A wannan lokacin kuma zai zo ya samu malami mai karatun alkur'ani, shi kuma sai ya samu shirya, ya rinka tunanin bari ya burge, ai babu ishi, ba wanda ya kai shi iyawa, ba wanda ya kai shi kaza, ba wanda ya kai shi kaza. To dan haka lallai in kana bin alkur'anin kuma sai ka rinka kana attaqwa, sai ka rinka kana taka tsantsan. Sai ce la'allakum turhamuna, lallai in kuka bi alqur'ani kune kuna taka tsantsan, Allah madaukakin sarki zai ji kanku. Za mu zo a cikin tafsirin mu za mu tattauna akan ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda Allah yake amfani da su da uslubi irin na ɗan adam. Ɗan adam ne yake cewa mai yiwuwa, ɗan adam ne yake cewa wai, ɗan adam ne zai iya cewa ta iya yiwuwa. To waɗannan kalmomin sai Allah ya ɗauke su yake amfani da su kamar yadda mu ma muke magana. To mu 'yan adam muka ce mai yiwuwa saboda ba mu da garanti game da rayuwa da kuma yadda al'amari zai kasance. Amma mai yiwuwa a wurin Allah ba mai yiwuwa ba ce, tabbas ce. Don haka zai ga malaman tafsirin suka zo suna fassara la'alla da asa akan cewa tabbas. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki, Allah yake:
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah madaukakin sarki ce wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu, wannan ambato ne mai albarka wanda muka saukar da shi. Allahu akbar. Albarka alqur'ani tana cikin haruffan, tana cikin ma'anar, tana cikin kowace kwana ta alqur'ani. Dubi kunama ce ta harbi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah. Al-Imam at-Tabarani ya rawaito wannan hadisi da isnadi hasan.
Annabi yana idar da sallah sai ya ce Allah ya la'anci kunama, bata bar mai sallah ba, bata bar mara sallah ba. Sai sa aka kawo mishi gishiri, sai ya ɗiba, sai ya zuba a cikin ruwa, sai ya dinga dangwala hannun shi a cikin ruwan nan, ruwan gishiri, yana shafawa a daidai idda kunamar ta harbe shi, yana karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Yana gama karanta kowace guda ɗaya so uku, shikenan sai ya zama zafin harbin kunaman ya kau. Ka gaya mun wacce magana ce za ka karanta ta kana haka ka ji raɗaɗin ya kau in ba Alƙur'ani ba? Mahaukaci ne ya haukace yana dukan dangin shi, suka kama suka ɗaure a ƙarfe. Suka ga wani musulmi ne bai daɗe da musulunta ba, suka roƙe shi ya zo ya karanta musu wani abu na Alƙur'ani ga mahaukacin nan. Fatiha ya karanta ƙafa uku da safe da yamma, da safe da yamma, har kwana 3, wannan mutumin ya watsake. Haka Abu Sa'id al-Khudri, dagacin ƙauye ne shi ma, kunama ta harbe shi, Abu Sa'idin ya je karanta mai suratul Fatiha sai ta warke. Wannan albarka ce ko ba albarka ba? Albarka ce. Duk yadda kake da wani yaro yanzu tsakar dare sai ka ga yaro ya razana ya tsandare da kuka, to fa mishi qul huwallahu da falaki da nasi, sai ka ga ko menene ya kau. Albarka ce ta Alqur'ani jama'a. Duk abin da ya dame ka a duniyan nan ka karanta Alqur'ani, kana karanta shi sai ka ji wannan damuwa ta kau. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yanzu jama'a irin wannan littafi mai albarka ya kamata a yi wasa da shi? Bai kamata ba. Ni ina ganin cewa babu shakka muna ganin mun yi ilimi, mun yi wayewar kai, mun goge, sai dai ina tsoron wayewar kar ta zama irin ta bature. Ba dan komi ba, domin iyayenmu da muke ganin cewa ba su yi zurfin ilimi ba su wayewar kai ba, sun bai wa Alkur'ani muhimmanci a rayuwarsu fiye da komai. Suna ƙaunar ka, suna son ka, sai su ɗauke ka sai su tura ka gabas, ƙasar Damaturu ko Fatas kuma ko Maiduguri ko ina ne, ka je dan me? Dan Alkur'ani. Yanzu ga makarantun tahfizul Qur'an muna da su jama'a. Wata ɗabi'a da na ga mutanen Makka su ne tana bani sha'awa. Ba a ɗaukan yaro makarantar firamare sai ya kai kamar shekara 6 zuwa 7. To sai suka ɗauko wata ɗabi'a, ƙananan 'ya'ya sai aka yi musu makarantu na tahfizul Qur'an. Sai ka ga yaran nan suna tafiya tahfizul Qur'an a cikin waɗannan shekaru guda 6 da yaro zai a rayuwar shi, sai ga ya haddace mafi yawa na daga Alqur'ani. Me yasa yanzu ba za mu zo da wani tsari ba jama'a, wanda za mu ba da muhimmanci game da karatun Alkur'ani? Kun ga tsarin nan da ustazai suka bullo da shi a cikin anguwanni, tsari ne mai albarka, shine karantar da yara Alkur'ani daga sallar asuba zuwa ƙarfe 6:30 na safe. Yaro ai mai wankan makaranta tun dare ya kwanta, ana sallah asuba sai a tura shi masallaci mafi kusa ko zaure mafi kusa na anguwarsu, sai a je a karantar da shi koda ayoyi 3 ne na Alkur'ani. Karfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 sai marmaza ya zo ya sa uniform ɗin shi, ya ɗauki jakashi sai ya tafi makarantar boko. Ka gaya mini, za a karantar da shi arithmetic da primary science da health science da wane ne wane ne, amma kwakwalwar shi ta tashi cikin sanyi da daɗi. Me aka fara karantar da shi? Alqur'ani, littafin da Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu. Yaya bokon shi ba zai albarka ba? Yaya rayuwar shi ba za ta yi albarka ba? Amma in ya zama mutane wai saboda sun yi boko sun ci albashin bature sun ji daɗi, idan su ya rufe, suna ganin babu wata rayuwa mai daɗi in ba karatun bokon nan ba. Don haka duk abin da ya shafi karatun addinin musulunci jama'a an wulaƙanta shi. Yaro yana da hazaƙa. An buɗe makaranta hadda Alƙur'ani, na ce uwar shiga makaranta hadda Alƙur'ani an buɗe, ₦5,000 ake biya a cikin wata 3. Sai ta ce a'a 5,000, a 5,000 ya yi tsada, abin da ga wani buzu can yana gadi a ƙofar gidan can zan kai yaron yana abin nan. Na ce a'a lallai sai haka muka yi jayayya da mata. A Abuja ne fa, a Abuja ₦5,000 ta yi tsada ne? A wannan lokacin wajen ₦68,000 take biya wa yaron kuɗin makarantar boko, amma ba za ta biya ₦5,000 ba, ya yi tsada, dan akwai wani buzu mai gadi a can za ta kai wa yaron a rinka abin nan ɗin shi. Ta daure fa, bayan an yi jayayya ta daure aka saka yaron nan. Bayan ɗan lokaci kuma sai gashi tana cewa wallahi karatun da yaron nan yake ko za a yanka ta ba za ta iya ba.
Yana daga cikin dalilan da malamai suka faɗi da Yahudawa suka so su kashe karatun Alkur'ani da karatun addinin Musulunci, sai zama duk wanda ya karatun addinin Musulunci sai a wance kalar da shi, a wulaƙanta shi, babu wanda yake sha'awar shi a zamantakewar jama'a. Wanda duk ya karatun Yahudawa sai a mutunta shi, a girmama shi, sai kaga kowa ya tare zuwa ga can. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Amma ku je ku ga yadda aka girmama makarantar Alkur'ani a ƙasar Makka ko Madina. Ku ga yadda mutum yake ƙoƙari, yake ƙwazo ya haddace Alƙur'ani ya iya, saboda yana da wata daraja ta musamman. Shi makarancin Alƙur'ani ne, shi mahaddacin Alƙur'ani ne. Ko da gwamnatocinmu sun wulaƙanta wannan tsarin, ya kamata mu musulmi ahli sunna mu dawo da tsarin mutunta Alƙur'ani, mu dawo da tsarin mutunta masu karatun Alƙur'ani. Domin a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yake khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi alheri shine wanda ya koya yake koyar da Alqur'ani. Allah ya taimake mu. To shine ainihin sai Allah madaukakin sarki yake cewa wannan littafi ne mai albarka muka saukar da shi. Afa antum lahu munkiruna? Kuna musun wannan littafi ne? Kuna kyamar littafin? Kuna gudu daga gare shi ne? Ya Allah, ba ma kyamar littafinka. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki ya ce, na'am.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Allah madaukakin sarki ke cewa a bisa yadda yake ba mu labarin maganar kafirai, don wannan maganar da kafirai ce suka yi Allah yake ba mu labarinta. To amma ka'ida ita ce, ko da bakar magana da kafirai suka yi, in Allah ya ba da labarinta a cikin Alkur'ani zaka iya cewa Allah ya ce, kuma wannan maganar zaka iya tawassuli da ita, domin magana waye? Magana Allah ce, inna ma yana hikaito abin da suka faɗi. Kafirai suka ce a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu muna nan din yana tsakaninmu za a ce wai an saukar mishi da Alkur'ani? Wannan ƙarya ce. Wato wai suna son su ƙaryata annabi ne, sai suke cewa ina ya je, a ina aka koyar da shi, muna nan din tare da shi. Wato ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yau bai wuce kamar kwana 4 ko 5 ba muke tattaunawa da wani bayan Allah, nake faɗin cewa an waye gari saboda yadda mutane ba su san albarka Allah a cikin bayin shi ba, sai suke rena su kansu da kansu. Abin da ya faru ga mutanen Makka jama'a, abin da suke gani su dai sun san jahilai ne, baƙaƙen jahilai kuma, dan a cikinsu aka fara samun Abu Jahal, baban jahilci. To sai suke tunani yaya za a yi a ce a cikinsu an samu mai ilimin da ya iya zuwa da wannan Alƙur'anin, sai suka ce ƙarya ne. Wato sun rena kansu, sun ƙasƙantar da kansu, sun wulaƙantar da kansu. Ko mun fahimta jama'a? Yaya za a yi? Shine suke ce a unzila alaihi zikru min bainina, yana tsakanin namu bai je ko ina ba aka saukar mishi da ainihin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce balhum fi shakkin min zikri, lallai dai su suna cikin shakka game da ambatona, wato game da Alƙur'ani na. Ballan ma yazuqul azab, Allah ya ce amma a rabu da su dai tukuna, ba su ɗanɗani azaba ba ne, shi yasa suke cikin shakka. In suka ɗanɗani azaba za su gane gaskiyar abin da ake gaya musu. Ma'ana idan sun ƙaryata Alƙur'ani an ce za a yi musu azaba, azabar ma sun ce ƙarya ce, to barin azabar ta zo za su gane cewa azabar gaskiya ce. To in suka gane azabar gaskiya ce za su gane to ashe Alƙur'anin ma gaskiya ne. Domin me ya kai su ga azabar? Ƙaryata Alƙur'anin. Aka ce za a yi azabar, suka ce ƙarya ce, to azabar ta tabbata. To tunda azabar ta tabbata dalili ne akan Qur'anin ma tabbatacce ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine malamar tace wal mubarak, ainihin wato abin da ake nufi da al mubarak ko haka, na'am, al munbassa fihi al baraka wa hiya al khairul kathir, abin da aka zuba alheri mai da albarka ainihin a cikin shi mai yawa. Wa wusifa al-Qur'anu bi annahu mubarakun li'anna kulla ayati al-Qur'ani mubarakun fiha. An siffanta Alqur'ani ne da cewa littafi mai albarka saboda kowace aya daga cikin ayoyin Alqur'ani akwai albarka a ciki. Li'annaha imma murshida ila khairin, domin wannan aya ko dai ta zama tana nuni ne zuwa ga wani alheri, wa imma sarifa an sharrin wa fasadin, ko.
Ko kuma ta zo ne don ta karkatar, ta hana mutane daga bin wani sharri da barna. Wa zalika sababul khairi fil ajili wal ajili. Wannan kuwa shine sababin samun alheri a duniya da lahira. Wala barakata azama min zalika, babu albarkar da tafi girma fiye da haka, a ce duniya da lahira ka samu sababin da zai sa ka samu albarka. Fal Qur'anu mubarakun bi jami'i anwa'il baraka. Alqur'ani dai baki ɗayan shi mai albarka ne, ita kuma albarkar kowace iri sai ka same ta a cikin Alqur'ani. Mubarakun fi zatihi, shi kanshi Alqur'ani yana da albarka a zatin kanshi. Ina ma'ana haka? Akwai albarka a cikin haruffan, a cikin kalmomin, a cikin rubutun, a cikin karatun, a cikin imani da shi. Don haka yana da albarka shi da kanshi. Wa mubarakun ala ghairihi, kuma yana haifar da albarka ga wani shi. Ka karanta Alqur'ani kaga in baka samu albarka ba. Mubarakun fi hukumihi, sannan hukuncin Alqur'ani akwai albarka. Fi hikamihi, ko akwai albarka a cikin hikimomin Alqur'ani, wa ahkamihi, da kuma hukunce hukuncen shi. Wa fi jami'i maqasidihi, sannan kuma akwai albarka a cikin dukkan manufofi na Alqur'ani mai girma, wa ahdafihi, da kuma ainihin abubuwan da Alqur'ani yake so ya nuna wa mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan siffa ta albarka kenan, wadda wannan siffar, jama'a, tana daga cikin siffar da kafirai da musulmi ke cin moriyarta a yau a duniya. Domin wannan albarkar da Allah madaukakin sarki yake magana, yanzu albarkacin Alqur'ani ne duniyar take wanzuwa. Lokaci na zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wa Alqur'ani dare ɗaya, a waye gari duk inda yake a rubuce an share shi, takardar ta koma kamar riga mai zane ce ta koɗe. Sannan duk inda wani kwafi na Alkur'ani yake, Allah zai ɗauki abin shi ya koma inda ya fito. Daga ina ya fito? Daga Lauhul Mahfuz. Ƙarshen duniya Allah zai ɗauki Alkur'ani gaba ɗaya ya koma da shi can. Daga wannan lokacin duniya ba za ta sake rayuwa ba. Ashe yanzu duniyan nan albarkacin me ake ci? Albarkacin Alkur'ani. Lallai Alkur'ani littafi ne mai albarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. A ina? A inda yake cewa a unzila alaihi dhikru min bainina bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuqul azab. A zahiri wannan babu kalma ainihin abin nan ne, babu kalmar mubarak din ko? Na'am. To sai ce alwasful, sai ta ce alwasful hadi ashar, siffa ta 11 daga cikin siffofin Alqur'ani, qayyimun, littafin da yake tsayayye da kanshi. Ka san akwai littafin da bai tsayu da kanshi ba sai an jingina shi da wani. To shi Alqur'ani tsayayyen littafi ne da kanshi. Misali, Attaura littafi ne wanda yake Injila da ta zo ita ce ta cika wasu abubuwa. To Alqur'ani ba haka yake ba, tsayayyen littafi ne da kanshi. Na'am. Malamar ta ce alqayyim huwa almustaqim. Abinda ake nufi da alqayyim shine wanda yake tsayayye. Wa amrun qayyimun mustaqimun. In aka ce al'amari tsayayye, wato Qayyim, to tsayayye kenan. Wa wasifa alqur'anu bi annahu qayyimun fi qawlihi ta'ala. An siffanta Alqur'ani a cikin maganar Allah madaukakin sarki da cewa littafi ne tsayayye da kanshi. Allah madaukakin sarki ya ce, na'am.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah, na'am.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar wa da bawan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama littafin Alqur'ani. Walam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya wa littafin karkata ba. Dan haka Allah bai sanya wa annabin shi ma karkata ba. Wannan raddi ne da Allah yake musu a fakaice, saboda cewa suke Muhammad yana zaune lafiya akan hanya, ana fara saukan mai da littafin nan sai karkace. Wato karkataccen littafi ne karkatan musu da ɗa, haka suke cewa. Shine Allah yake cewa walam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya wa littafin karkata ba, balle shi littafin ya karkatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qayyiman, littafin tsayayye ne da kanshi.
Liyunzira ba'asan shadidan min ladunhu, ba dan komai ba dan ya gargaɗi cewa akwai wata azaba mai tsanani za ta zo daga Allah madaukakin sarki ga duk wanda ya kafirce wa littafin. Wa yubashshiru mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, sannan kuma littafin ya zo ne ya tsayu domin ya albishir ga mu'minai waɗanda ke aikata ayyuka nagari, anna lahum ajran hasana, cewa suna da kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu da albarka alqur'ani. Allah kuma ya taimake mu wajen aiki da alqur'ani don mu samu wannan irin lada kyakkyawa. Malama ta ce wa wusifa alqur'anu bi annahu qayyimun li annahu mustaqimun la ikhtilafa fihi wa la tafawuta. An siffanta alqur'ani da cewa tsayayyen littafi ne saboda babu rikici a ciki, kuma babu wani wuri da za a ce wannan wurin ya wuce ka'ida, wannan wurin kuma bai kai ba. Bal ba'dahu yusaddiqu ba'dan, sashin alqur'ani yana gaskata sashi, wa ba'dahu yashhadu li ba'din, wani sashi na alqur'ani sai kaga in ka karanta yana ƙara shaida ga ainihin wani sashi. La iwijaja fihi, babu karkata a cikin alqur'ani, wala maila anil haqqi, kuma baya karkatar da mutane ya raba su daga gaskiya. Kama annahu qayyimun ala hadil umma wa islahiha, kamar yadda yake wannan littafi tsayayye ne wajen shiryar da al'umma da kuma gyara ta. Duk al'ummar da ta ɗabbaka alqur'ani a rayuwarta sai kun ganta akan shirya, kuma sai kun ganta a gyare. Fa kamaluhu, cika ta ainihin alqur'ani, muta'addin bin naf'i, yana kaiwa zuwa ga amfanarwa. Wato alqur'ani ya zo littafi ne wanda yake cikakke, wadda kuma cikar tana kaiwa zuwa ga amfanarwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Alwasfu thani ashar, siffa ta 12 daga cikin siffofin alqur'ani, faslun, dalla dalla. Wannan yana daga cikin siffar shi, dalla dalla, karara. Wato alqur'ani baya da wani abu wanda yake ba a bayyana ba. Wusifa alqur'anu bi annahu faslun fi qawlihi ta'ala, an siffanta alqur'ani da cewa littafi ne da ke bayani dalla dalla a idda Allah madaukakin sarki ya ce, na'am.
إنه لقول فصل.
Allah ya ce innahu, lallai shi alqur'ani, laqaulun faslun, magana ce wadda take dalla dalla, ba ta buƙatar sai wani ya kare ta da komai. Asalin jama'a tafsirin alqur'ani da ake ya taso ne daga mutane waɗanda suke da raunin fahimta. In ba haka ba, waɗanda suka je suka zauna suka koyi qur'ani kamar yadda Allah ya nemi a koya, su ba su buƙata zuwa ga sai an yi musu tafsiri. Karanta shi gare su shine tafsirin. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari ya kira sahabi Abdullahi dan Mas'udin, babban alaramma, yace zo ka karanta mana alqur'ani. Abdullahi dan Mas'udin sai ya ɗauko suratu An-Nisa yana karantawa har sai da yazo idda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah yace hasbuk hasbuk. Wani hali zaka samu kanka ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan muka tattaro kowace al'umma muka zo da annabin su yayi shaida su, in kai kuma muka zo da kai kai shaida waɗannan, yaya zaka ji a wannan lokacin? Sai manzo Allah ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud ya ishe ka, ya ishe ka. Manzo Allah ya fashe da kuka, yana fahimtar alqur'ani kyakkyawar fahimta. Ya zo a cikin hadisin Ibnu Daghinna wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, Aisha take cewa Abubakar in ya fara karatun Alqur'ani sai ya fashe da kuka. Me yasa yake fashewa da kuka? Dan yana jin abin da yake karantawa. To tafsirin Alqur'ani da ake tara musulmi ane musu, malamai sun kawo dalilai da yawa wanda yake komawa zuwa ga asalin tarihin abin. An ce a zamanin Umar ne aka kama wani yayi sata, sai aka ce za a yanke hannun shi. Sai ce dan me za a yanke hannun shi? Aka ce ai haka Allah ya saukar. Ya ce a'a, shi kan bai ga dalilin da za a yanke hannun shi da da'awar cewa Allah ne ya saukar ba. A ina? Aka ce mishi kai baka karanta suratul Ma'ida ba? Ya ce shi bai karanta ba. Aka ce na daga cikin hikimar da ta sa Sayyidina Umar limaman da ya nada su rinka wa musulmi sallar tarawihi sai suke sauke ayoyi 200 waɗanda ƙarshen azumi zai zama an sauke Alƙur'ani. Kenan sai zama koda baka je ka koya ka ji ba, to garin saurare a cikin sallah zaka fahimta. To da tafiya ta tafiya a biyar taho wurin mu kuma da muke a ajin, wato baƙaƙen fata ko kuma waɗanda ba Larabawa ba, mu kan koda an sauke duka ɗaya ma bamu ji me aka ce ba.
Haka ne ko ba haka ba? Dan ba yaran mu ba ne, ko ba mu koya ba. Shine sai aka ce to lallai akwai buƙatar a rinka fassara shi daga wannan yare da ya sauka, shine Larabci, zuwa yaren da ake buƙatar a isar da saƙon. A lokacin sai rikici ya taso jama'a, dan me za a fassara Alƙur'ani da wani yare wanda ba shine Allah ya saukar da shi ba? In aka je aka faɗi abin da ba haka Allah yake nufi ba fa? Sai aka ce to ai fassara Alƙur'ani da wani yare wanda ba ainihin yaren da ya sauka ba sunna ce ta magabata wajen isar da saƙo. Ina aka samu wannan? Sai suka kawo hadisin Ja'far dan Abi Talib, yayin Sayyidina Ali, lokacin da manzon Allah ya tura suka yi hijira ƙasar Habasha, da aka je wurin Sarki Najashi, Sarki Najashi ya yi musu masauki. Sai ga Amr ibn al-As, a lokacin yana bamaguje, ya zo ya ce mutanen Makka sun turo shi ne akan cewa akwai wasu matasa sun taho wurinka waɗanda 'yan tawaye ne a ƙasarmu, don haka ka ba mu su mu koma mu hukunta su. Da ainihin Sarki Najashi ya ji wannan magana, sai ce to abin da nake so, zan je in same su, zan yi magana da su, in ji su kuma me za su ce. To lokacin da aka same sai suka ce to babu abin da za mu ce sai mu ce bari mu karanta maka saƙo daga cikin saƙon da Allah ya aiko annabinmu da shi. Shine Ja'far ɗan Abi Talib sai miƙe karanta Suratu Maryam gaba ɗayanta da Larabci ya karanta, kuma shi Balarabe ne. Sarki Najashi kuma baya jin Larabci. To ya aka yi? Shine sai aka samu mai fassara ya fassara wa Sarki Najashi. Ana gama fassara mai, sai miƙe ya ɗauki wani tsinke ko ice da ke hannun shi, ya ce duk abin da ka faɗi game da Annabi Isa da mahaifiyar shi Maryam keke da keke daidai ne, babu bambanci da abin da muka sani, baka ƙara ba koda da girman wannan tsinke da ke hannuna. Ya kai Sarki Najashi ya iya fahimta haka? Dan an fassara mishi. Na haka ashe idan buƙata ta kama a tara musulmi a fassara musu Alkur'ani da wani yare, sai a yi, ba bid'a ba ce, aiki ne daga cikin ayyukan malaman farko na isar da sako. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To Alkur'ani dai bayani ne yake dalla dalla. Malamar ta ce wa fil lisani, a cikin lisanul Arab aka ce qaulun fasl haqqun laysa bi batil. Duk maganar da aka ce dalla dalla karara, ana nufin maganar da take gaskiya wadda take ba ƙarya ba. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan ne aka samu magana Allah madaukakin sarki a idda Allah yake cewa innahu laqawlun fasl, lalle Alqur'ani magana ce dalla dalla, ay yafsulu bainal haqqi wal batili. Alqur'ani yana bayani, yana bambance tsakanin ƙarya da barna. Fal Qur'anu wusifa bi annahu faslun, shi dai Qur'ani an siffanta shi da cewa dalla dalla ne ko kuma mai bayani ne karara, li'annahu yafsilu bainal haqqi wal batil, saboda yana bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Ay yubayyinu al haqqa, Alqur'ani shike bayyana gaskiya dan abita, wa yubtil al batila, kuma Qur'ani yake bata ƙarya dan a san cewa ɓatacciya ce. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Babu shakka karatu yayi karatu, amma kuma ne mana ishara zuwa ga lokaci yayi, dan haka za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala, sai an zo gobe kuma da ikon Allah za a ci gaba da karatun kamar da yadda kuka gani insha Allah. Haka za mu yi ta yi a hankali a hankali, ba gaggawa muke ba, muna ta ɗiban ilimi a hankali a hankali, sai zama daidai lokacin da za a gama waɗannan abubuwa sai ka ga ka waye gari da ilimi mai yawa game da ainihin Alƙur'ani. Allah ya sa mana albarka a cikin abubuwan da muke karantawa. Wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.